Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Littafin Mugun Nufi kashi na 119 na yau August 13, 2022. Wato littafin Mugun Nufi episode 119 na yau August 13, 2022 a tashar Dausar Littafin Hausa da kuma Facebook page na Littafin Mugun Nufi da ke Facebook. Ku danna subscribe na tashar Dausar Littafin Hausa a YouTube. Ku danna ƙararrawa, sannan kuma ku danna follow na Facebook page na Littafin Mugun Nufi, sannan kuma ku danna ƙararrawa. Rubutu, tsarawa da karantawa na Littafin Mugun Nufi ne Ismail Modibo kamar yadda kuka sani. Lambar waya na shine 09134295371. Zan maimaita, 09134295371. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Mu ci gaba a cikin Littafin Mugun Nufi kashi na 119. Zaune yake bayan ya ƙura ma wayansa ido yana murmushi. Menene kake ma murmushi haka, Ismail? Daga jin muryar ya fahimci Fatima ce, ba tare da ya juyo gare ta ba ya ce, My cutie angel Asma'u ta tafi tare da fiancé nata Mubarak ta ga family ɗinsa. I'm so happy. I just hope komai ya tafi normal. Ina so na ga Asma'u ta samu ingantacciyar rayuwa wanda take she deserve it. Fatima ta zo ta zauna kan kujera da yake fuskantarsa ta ce, Ba Asma'u kawai ba, ka damu da damuwar kowa, Ismail. Ismail ya ce, Ina ga bana buƙatar na ji yaba mini daga bakinki, da haka ki faɗi me ya kawo ki, ki tashi ki bani wuri. Cikin mamaki Fatima ta ce, Na tashi na baka wuri? Are you in your mind? I mean, ban saba jin magana yanayin haka ba a tare da kai, Ismail. Ismail ya ce, Ba laifi ba ne don kin ji hakan daga bakina a yanzu, so kar ki ɓata mini lokaci. Rabon da na shaƙi iska mai daɗi tun kafin ki ɓata. At least, kya tausaya mini yanzu in huta ko? Gaba ɗaya ba ta fahimce shi ba, kuma ba ta fahimci maganarsa ba. Ta ce a ranta, ko dai yana kishi ne saboda na ƙi aminta da soyayyarsa duk ƙoƙarin da ya mana na tafi ga Bilal Bai. Idan kuwa haka ne, babu amfanin magana da shi. Dama na so na ƙara ba shi haƙuri ne. Fatima ta dubi Ismail ta ce, It's okay, na fasa magana. Ta tashi za ta wuce. Dakata, ya dakatar da ita. Idan kin isa gidan ki ce ma mijinki, I mean your husband to be, cewa ina son ganinsa. I mean in kin ga dama ki ce masa ina son ganinsa. Bata ce komai ba ta wuce tana cewa, me kuma ya faru da shi ne at once ya soma speaking so rude a kaina? Lokacin da Fatima ta wuce, sai Ismail ya bi ta da kallo cikin tausayawa ya ce a bayyane, I'm sorry Mahi, amma shawarar Asma'u na da amfani a gare ni. Wace shawara ce wannan? Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Asma'u ta ce ma Ismail, Bye, I know you love Mahi a lot. And cire ta daga zuciyarka a lokaci ɗaya lamari ne da yake sam ba zai yiwu ba. Ba shi ke nuna za ka mai da kanka wawa ba, especially da a yanzu za ta auri Bilal. So please bye, ya kamata ta daina ganin fuska a wajenka. I mean, you have to behave rude and weird to her. Irin kai ma ka fita batunta. Ta hakan ne za ka so siyan ma kanka mutunci daga gare ta. Na sani lamarin zai ma wuya, but you have to try. Ismail ya gyaɗa kai. Na fahimta Asma'u, and thank you so much. Na san duk shawarar da ta fito daga bakinki a gare ni mai kyau ce. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. A can ɓangaren Khalid kuwa da mominsa Saratu. Saratu ta ce, Fatima ta dawo kuma za ta auri Bilal. What's the plan? Na san zuciyarka ba ta yi ɗar ba don Asma'u ta masu ilele. Khalid ya yi murmushi ya ce, Kina tunanin zan bari Mahe ta auri wani ba ni ba alhali ina raye? Sa ido ki sha kallo yanda zan tarwatsa aurensu na kuma sa ta dole ta aure ni. A ɓangare ɗaya kuwa Asma'u zan yi maganinta. A ɓangaren Hajara, zaune take gaban madubi tana gyaran gashi, Fatima ta shigo.
Tana shigowa, Hajara ta tashi da fara'a. "Welcomes you, my darling sister. Ai da baki zo ba, ni da na biyo ki. Tun da kika dawo ba mu zauna mun yi taɗin bayan rabuwa ba. To gaya mun, ya yanayin ya kika kasance, ya aka kika rayu bayan na kashe ki, Mahe? Kuma ranar da kika dawo, na zata za ki tona mana asiri, sai na cikin canja lamarin. Ko da yake dama na san ta nan ɓangaren za ki aika, don fa ke tsarkaka zuciya ce da ke." Fatima ta yi murmushi ta ce, "Alhamdulillahi, tun da Allah ya sa kika fahimci cewa zuciyata da taki ba kala ɗaya ba ne. Kuma rayuwa da mutuwa duka suna hannun Allah, sister. Kin san da hakan, ko da a ce baki aiki da hakan ba. So kada ki yi mamakin dawowa na, da sauran rayuwata ne a duniya. Secondly, kamar yadda kika ce zuciyata da taki ba ɗaya ba ne, sister. Da haka ba zan iya ci miki fuska a gaban mutane ba, balle har in yi ƙoƙarin rama abin da kika mun. Amma ga fili ga mai doki. In dai mugun nufi halinki ne, Allah zai damƙe ki yanda ba za ki iya kubcewa ba, kamar yadda ya zo a hadisi cewa inna Allaha liyumli lizalim hatta idza akhazahu lam yuflitu. Lalle Allah yana yi ma azzalumi talala, idan ya kama shi ba zai kuɓuta ba." Hajara ta ce, "Sadaka rasulun karim, amma ya zan yi, ke kika ja, Mahi. Da ba ki zo da kyau haka ba, da duk hakan ba ta faru ba. Kada kuma ki yi tsammanin ai Bilal za ki aura zai ɗauke ki ya kai ki Jos kin huta da case ɗina. Na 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 da sauran tsalle." Fatima ta ce, "Ba na tsoron kowa sai mahalicina. Ki ci gaba, kar ki fasa." Ta wuce don sanar da Bilal saƙon Ismail. Hajara ta bi ta da murmushi. "Mahi my darling, in duniya masoyanki ne, ni kaɗai gayya ce wajen ɓata miki lissafi. Wait and watch yadda ƙaddarar rayuwarki za ta yi wasa da hankalinki." Littafin Mugun Nufi, rubutu, tsarawa da karantawa na ni Ismail Modibo ne. Mu tafi ga izuwa gobe a cikin kashi na 120 domin jin ci gaban wannan labari.